Allah ji ainihin Allah gafarta musu. Daga nan sojoji sun riƙa, to yanzu za su mayar mana. Mu taru mu zauna lafiya, mu gyara ƙasanmu da fa'ida. Siyasan wannan zamani, to ga mu cikin jirgin ruwa, kowa da fulafulai abin tuƙin jirgin ruwa. Kai ma kai ƙoƙari, ni ma yi ƙoƙari, wancan ya yi ƙoƙari, wancan ma ya yi ƙoƙari, haka wannan ma ya yi ƙoƙari. Duk mu haye gaci, kan mu taru muna karo abin tuƙin jirgin ruwa. Kun ga ya kakkare jirgin ya huje ya niƙe da mu, ko igiyar ruwa ta ja mu ta kai mu ga hallaka. Wannan ba shi da fa'ida, ra'ayi ai ba gaba ba ne. Abin da ya shafi na ce haka, kullum jama'an Najeriya, uwa ɗaya ne kun sani, uba ɗaya ne kun sani. Abin da ya sa na ce.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci. Za mu kasance ne da Dr. Gwani Yusuf Isiyaka Rabiu. Dakta, barka da wannan lokaci, barka da shigowa ɗakin gabatar da shirye-shirye na Arewa Radio.
Barka da safiya, assalamu alaikum Malam Kamaluddin, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Gwani, kusan tattaunawar tamu za ta kalli bangarori da dama. Musamman za mu kalli watakila me ake nufi idan aka ce siyasa, me ake nufi da siyasa a musulunci.
To, bismillah Rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A musulunci in aka ce siyasa, ana nufin wani tsari na shugabantar mutane da tafi da lamarin su na yau da kullum a tsarin mulki na shugabanci, da wani mutumi da aka sa ya zama shugaba yake jan ragaban mutanen nan, wanda yake yanke shawara tare da wanda suke tare da shi shugabanni, abin da ya kama da harkar zamantakewarsu da shari'arsu da hukunce-hukunce da kuma a harkar su ta yau da kullum wadda take buƙatar shugabanci. Wannan shine siyasa a addini. Dan akwai hadisi da ya zo a cikin Muslim, manzo Allah yana cewa kanatul anbiya utasusu bani Isra'il, annabawa su ne suke shugabanci na siyasa a cikin bani Isra'ila. Duk lokacin da wani annabi ya halaka, Allah ya ɗauki ransa, sai a turo wani annabin ya ja ragaman mutane. Kamar yadda muka sani, farkon lamari annabawa su suke jan al'umma, su ne annabawa kuma su ne sarakuna, su ne kuma masu yanke hukunci.
Na'am.
Sau haka siyasa ba wani abu ne ba sai shugabanci a cikin al'umma. Ya kamata shugaban, tunda Allah ya fara turo annabawa, ya kasance wannan shugaban yana da wata nagarta a jikinsa wadda yake za ta ba shi damar zartar da abubuwan nan yadda ya dace, daidai da addinin nan, daidai da abin da ya kamata na adalci da sanin ya kamata da ba wa kowa haƙƙinsa. Wannan a taƙaice shine siyasa kallon addini, saɓanin abin da muke kallo yanzu. Muna ganin siyasa wata harka ce ta jagaliya, sai mutanen banza ne suke shiga cikinta, kuma kowa da kowa zai iya shiga ciki, wanda saɓanin haka ne. A addinin musulunci siyasa ba kowa ba ne ke shiga. Na farko sai mutum yana da wannan ahaliya, cewa mutum yana da wannan dacewar cewa an san mutum kirki ne, salihi ne, kuma yana da abin da ya kamace shi ya shugabanci mutane. Wanda ya zama mutumin banza ne ko fajiri ko mutum da bashi da ilimin addini, ko wanda ya zama bashi da ilimin mu'amala da mutane, ko mai cin amana ko mara gaskiya ko mai ƙarya cikin magana, wannan daga an zo da shi za a kore shi, za a ce bashi da abin da ya kama da nagartar da zai shugabanci mutane.
Gwani, waɗannan abubuwan da ka lissafo kusan guda uku, magana ta amintacce, mutumin kirki, wanda yake da abin da zai ba wa al'umma.
Na'am.
Waɗannan abubuwan guda uku su ne suka cancanci mutum ya kasance shugaba.
Hakiki.
In mutum bai da irin waɗannan abubuwan, bai cancanci ya zama shugaba ba kenan.
Wannan gaskiya ne, saboda abin da zaka duba a addinin musulunci akwai waɗansu mutane da ake kira ahlul halli wal aqd, wanda kamar su ne suke kulla lamari ko su kwance shi, su ne masu zartarwa. To idan ya kasance shugaba babu shi, za a sa wani, to waɗannan su za su zauna su zaɓo wanda ya dace. Idan ka duba lokacin da Sayyidina Umar, Allah ya ji kansa, ya rasu, kafin ya rasu ya yi wasiya, ya ce to waɗanda za su zama shugabanni a bayana ba zan ce wani ba, amma ina ganin akwai mutane shida wanda kowa yadda mutanen kirki ne.
Na to kafin mu je ga waɗannan mutane shida.
Gargaɗi
Daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo kake sauraron mu a cikin wannan tattaunawa da muke yi da Dr. Gwani Yusuf Isiyaka Rabiu, kuma muna tattaunawa ne musamman akan yadda ya kamata a ce jagora ya kasance, musamman yadda ake raba siyasa da kuma addini, yadda malam ya fara gaya mana me ma ake nufi da siyasa, kuma yana kawo mana wasu daga cikin waɗanda suka jagoranci al'umma tun daga wancan lokacin bayan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu. Gwani, kana gaya mana lokacin jagorancin manya-manyan sahabban nan.
Eh to, abin da aka duba a lokacin sabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa fati, mutanen kirki ne suka taru suka ce sai na Abubakar shi ya kamata a bashi. Shi kuma sai na Abubakar da ya lokacin sai ya zo ya mika wa sai na Umar kai tsaye. Shi kuma sai na Umar, to a nan ne aka fara sanin cewa ba kowa ba ne zai fito ya ce yana takara sai ka zama salihin mutum. Sai na Umar ya ce zan saka abin nan a cikin mutane shida wanda na san kowa yadda mutanen kirki ne, kuma manzon Allah ya wafati ya yadda mutanen kirki ne. Shi Sayyidina Usman, sayyidina Abdurrahman, Zubair bin Awsa bin Abi Waqas, waɗannan dai guda shidan da ya saka. To idan ka bi lamarin haka shine za ka fahimci addinin musulunci shi ya kawo tsarin jagorantar mutane na siyasa, amma ba siyasar banza da bature ya kawo mana ba. Bambanci ta musulunci shine sai ka zama mutumin kirki an yadda kai salihi ne zaka tsaya takara. Shi ko bature sai ya zo ya karya wannan dokar da ya lalata mana lamari, sai ce mai kwana a gidan giya ma zai zo ce zai jagorance ku saboda haƙƙin ɗan adam daidai. Kuma wannan ba daidai ba ne, saboda abin da ya kamata kamar yadda kake aiki a gidan rediyon nan ba zai ce a ce kwasa ya zo ya ba, dan bai karanta abin ba, bai san shi ba. To shugabanci shi yafi komai wahala, saboda harkar mutane sai wanda ya cancanta yake da wannan qualities din, wato wannan nagartar da zai ja mutane, ba kowa da kowa ba ne. Amma halin da muke ciki yanzu kowane fajiri zai fito ce zai ja mutane. To kaga wannan sharrin da bature ya zo da shi kenan. To sai kuma bature ya mana wata illa da ya zo, sai ya kasance tun da ya samu masu addini ya za a iya canja mana tunani ba tare da mun sani ba.
Musamman al'ummarmu.
Al'ummarmu sai aka canja maka tunani kamar inda ake danna wa TV remote control ta rinka juyawa ba ta sani ba daga nesa, haka ake canja mana tunani. Tun an ka duba mu kanmu daga bayan nan sarakunan mutum daga Shehu Usman Dan Fodio da sarakunan Kano, sarki shine shugaban al'umma, kuma shi yake sallar juma'a, shi yake shiga sallar idi, shi yake hukunci, shi yake wato rabon gado da komai da komai. To bature da zo sai kama sarakunan nan ya yaƙe su da ƙarfin sa ya kashe su, sai kuma ya ce ba za su ƙara mulki ba, wanda zai mulki sai wanda ya je Ingila bature ya wanke mai kai akalla ya samu karatun sakandare dan ka zo kai masa aiki. Shi yasa yanzu duk wanda suke jan mu ba su da addini, kai wanda ya san addini ma a dokar baka da daman addini zalla gare ka.
Kamar yaya kenan?
Kamar yanzu aka samu malami ya haddace Qur'ani, ya soke muktasar, ya san mutumin kirki ne a unguwa, amma an ba shi da wannan shahada da bature ya ce ya inganta ya zaɓe, ya shiga zaɓe ba zai ba in ba shi da certificate na secondary. Kuma mutumin nan duk lalacewarsa, kai ko baya sallah ya fito zai iya tsayawa takara, ko faɗa yake da iyayensa, ko fajiri ne a unguwarsa ya buwaye mutane, in ya fito takara ya haɗa kai da yan iska yan uwansa suka zaɓe shi, wannan zai zama shugaba. Wannan ba tsari ba ne na musulunci. Tsarin musulunci ya yarda da zaɓe, amma sai kana da aikin, kana da nagartar da zaka ja mutane.
Dan sai kana da nagartar da zaka jagoranci mutane
sannan za a baka dama. Kamar direban mota ne, ba ko ba ne zai zo ya tuka ta, sai wanda aka tabbata ya iya, ya kuma mai nutsuwa ne, kuma ya san hanya. To wannan dokar sai bature sauke mana ita gabaki ɗaya. To shi yasa yanzu zaka ga in masu addini su shigo siyasa sai a riƙa tambaye su ma kai me alaka ka, kamar mutum ne a kore shi daga gidansa, daga aikinsa, sai a riƙa tambaye su kai ina me haɗa kama da wancan abu.
Amma gwani, mutane da dama suna ganin kamar al'ummar ko kuma kamar su waɗanda suke da ilimi na addinin su ne suke ja baya ga abin da ya shafi harkokin siyasa.
Akwai wannan matsalar ma.
Tunda kusan yanzu zaka samu da yawa daga cikin malaman duk takardar da ake buƙata suna da ita.
Da ita, amma ba sa so
amma ba sa so shiga abin da ya shafi harkokin siyasa.
Abu guda biyu ne ko uku suka kawo wannan. Na farko, malaman da suka da bature zai saka wannan lalatacin a ciki, sai mutanen banza suka shiga duk gurin suka ciki, wanda ba sa kama bakin su, ba san mutunci ba, mutanen kawai ne kuɗi suke nema da harkar da kuma jagaliya. To shi mai mutunci sai ke ja baya tsoron wai ka bata masa mutunci. To ya manta idan za a wanke shadda ba sai a shiga cikin kashin nan. Idan masai ya lalace kace za ka wanke, to sai ka shiga cikin kashin nan fa, sai dai ka fito kai wanka bayan ka gama gyara. To sun manta da wannan. Abu na biyu kuma sai ya kasance su malaman waɗansu daga ciki sun samu wankin ƙwaƙwalwa daga inda suka yi karatu. Mafi yawan malaman mu zaka ga daga ƙasashen Larabawa suka yi karatu, yadda sarakuna ne suke mulki. To irin wannan tsarin na mulki shi kuma baya bayar da dama ga duk wani ɗan ƙasa ya nemi mulki, saboda zaka ja da sarakunan da suke mulki sai ran da suka mutu. To sai suka kawo waɗansu hadisai da ayoyin da suke fahimtar da malaman nan cewa mulki fa ba naku ba ne, namu ne.
To kaga wannan
Sai aka raba addini da kuma siyasa.
Aka raba addini. Kuma bature dama abin da yake ta ƙoƙari kenan tun da ya zo Afirka, saboda abin da ya a gurinsa kenan, ya zai raba addini da siyasa, ya kasance an ajiye harka addini a gefe, kowa ya je ya barnar da ya ga dama. To kaga kenan an shigo mana raba addini da siyasa. Amma kuma illa da ya mana, bature ya raba addini da siyasa, dan yanzu a Najeriya babu fati na siyasa mai sunan addini, amma fa akwai a Turai. Yanzu zance da nake maka, a Germany, CDU, fatin da yake ci mai hukunci a Germany yau, Christian Democratic Alliance, fatin Kiristoci ne. A Ingila akwai fati mai sunan Christianity. Haka ƙasashen Turai in ka rinka bin su, munan sun raba mu da addinin gabaki ɗaya, su kuma can suna yin siyasar da sunan addinin. Na gaya maka, Germany yau fati mai ci na Angela Merkel da ta sauka, fati ne na Kiristoci, sunsa Christian Democratic Unity misali, CDU. Sannan a Najeriya ma an kaso ko baya za ka ga mu muna cikin duhu, dan yanzu zancen da ake maka, fasto ne rantsatse da an san cocinsa, mai hawa kan mumbarin coci shine mataimakin shugaban kasa. Mun sani akwai wanda suka tsaya takarar shugaban kasa da gwamnoni da yawa a zaɓen da ake a Najeriya wanda fastoci ne a kudancin Najeriya.
To amma mu a nan me yasa aka raba malamai da ita siyasa?
Ai addini ne ba a so. Addinin ake wa zagon kasa, sai a ce ku ɓangaren ku malamai masu addini ba za su ba, sai dai mutanen banzan ku wanda suke yaran mu na Turai, saboda faɗa ake da addinin. Amma a can an yarda fastoyi, a Turai an yarda a fati na Kiristanci. Amma ku tunda musulmai ne, in kuka zo kuka yi tsari na musulunci, ai za ku challenge bature, za ku kawo tsarin da bai daidai da nasa ba. To yanzu kamata ya malamai su shiga siyasa sun musuluntar da ita, dan yanzu inda ake a duniya, tunda bature ya zuba dokoki an hau kai, to sai mu shiga siyasa mu ce to wannan bature kai kuskure a nan, ga inda muke son sa. Nan bature ya kuskure ya karo da addinin mu, gyara nan gurin. To wannan aiki ne za ka yi addini, sabanin waɗansu malamai da suke ganin siyasa ma manzo Allah ya ce kada mutum ya nemi mulki, in ya nema baka a bashi. To wannan akwai marhala da ya kamata ya haka, amma yanzu abin nema ake so a tabbatar da shi kafin ma a ga waye zai waye ba zai ba. To malamai sai su shigo yanzu mai wa bature gyara, gyaran musulunci, kamar inda ya zo ya mana gyara na addini ya rushe yana samun na kiristanci. To doka tana hannun mu fa yanzu. Malamai sai su shiga addini, su shiga National Assembly, su shiga House of Assembly, su zo su ce bature nan za mu maka gyara, ba haka muke son sa ba, tunda mu musulmai ne, mu yan Afirka ne, mu Hausawa ne. Kai bature ba za ka ɗebo irin rayuwar da kake a can kace sai mun yi ta nan ba, kamar yadda ba ka mu ɗibi ta mu ce sai kai ba. Mutane ne mu, kai mutane ne, kowa da tsin da abin da ya shafe shi.
Gwani, ya kamata mu kalli ta yaya za a ce yau ga malamai sun shiga cikin abubuwan da ya shafi harkokin siyasa. Amma bari mu ɗauki wannan tallan, idan muka dawo sai mu ji shin ta yaya ya kamata a ce malamai masu fara domin shiga abin da ya shafi gwagwarmaya ta siyasa. Abubuwa da dama da suke cikin siyasa, watakila za ka ga an zo cakuɗeɗeniya da wane da wane, yadda ake fita wani lokaci irin maganganun da za ka yi domin cimma burinka. Tattaunawa da Dr. Gwani Yusuf Isiyaka Rabiu, inda muke tattaunawa da shi akan siyasa a addinance da kuma irin rawar da ya kamata a ce malamai sun taka. Da za mu tafi sashinmu na karɓar tallace-tallace, na tambayi Gwani na ce shin malamai gwanaye da su iya?
Ai su ne ma za su iya, saboda abin da yake faruwa, halin da ake ciki yanzu a ƙasar nan, kamar kaga gidan babanka ne ya kama da wuta, ka ce ba ruwanka, ka kawar da kai. Kaga is ai za cewa ko kai mariri hannunka da ƙafarka a shanye suke, ko kai ba haifaffen gidan ba ne, ko kuma kai mahaukaci ne. To gidan ƙasar ka tafi gidan babanka dan yana ciki. To saboda dole ne duk wanda yake da wani dama yake ganin zai ba da gudunmuwa ya fito ya shiga cikin lamarin nan da ƙarfi da yaji, kamar tsirar da kai ne. Kuma wanda bai shiga ba yanzu ma in yana damar yayi laifi, don ko sallah kake ka gama kawo zai faɗa rami, zai faɗa rijiya, an baka yanke ka kama shi ba, to kana cikin haɗari, za a caje ka da diya, sai ka biya diyar kisansa.
A ka'ida kenan.
A ka'ida. To yanzu halin da mutane suke ciki, yanda ake jahiltar da mutane, ba a sa kuɗi harkar karatu, harkar lafiya, mutum zai je asibiti ya mutu, ana ji ana gani likita ba shi da kayan aiki, ba magani. In za ka iya ba da dama baka ce kai ba, kai kuskure. Dan zaka ga waɗansu malamai suka ce irin wannan halin ma mutum ya nemi mulki da ƙarfin tsiya don ya gyara, lada ma zai samu. Kamar abu ne ya lalace maka zai faɗa rijiya, ka fahimci abin da kake ka zo ka kwato shi, in dai da wannan niyya ka shiga. To saboda ka ga malamai su ya kamata wajibi su yi wani abin. Yanda kuma za su zancen wani slogan da kake faɗa na maganganu, ai babu wani tsari mai kyau kamar gaskiya. Kowa ya san matsalar da ake ciki. A fito a gaya mutane gaskiya, za a yi buɗaɗɗiyar gwamnati, za kuma a yi gyara, kuma ya kasance har zuci ake abin nan. Mutane fa ba wanda ya fi su hankali. Idan sun ga gaskiya a guje za su bi ta, saboda abin nan ya ishe kowa.
Saka wajibi ne wannan, kamar gida ne kama da wuta, saka dole ka bar abin da kake ka zo ka shiga cikin wannan gyara.
Musamman a yadda zaka kalli tsarabe-tsaraben siyasa, misali ta yaya mutumin da yake da karatun addini, ko kuma a ce yau ga gwani ne na karatun Alkur'ani, ya fara shigowa abin da ya shafi harkokin siyasan nan?
Dama ai na gaya maka, duk wanda ya karatun addini ya san harkar nan ta malamai ne, malaman addini, tun da kan Sheikh Usman Dan Fodiyo da sarakunan da aka fa kafin Bature ya zo ya kakkaɓe su ya sa mana yaransa.
Musamman irin abubuwan da zaka ga suna faruwa da yawa daga cikin malaman nan, zaka ga abubuwa da dama idan suka zo wanda suke gani yana faruwa, zaka ji mutum yana alatar da shi. Ta yaya a ce yau wanda kasancewa wannan abin daidai ne, wannan abin ba daidai ba ne, za a ce yau kai ma ka shigo cikin wannan fafutukar kuma ka shiga cikin ta tsindin, ta yaya?
Ai kamar da gaya maka, in shadda ta za ka yi wankin ta sai ka shiga ciki. Abin da zai baka mamaki shine an ce Hausawa suna cewa da baki kirin gwanda baki baki. Yan siyasar mu na yau fa su ne suke cewa su ba su damu ba don fatarsa ta yi kauri ta zama kamar ta kada, duk zagin da za ka yi musu, cin mutunci za ka yi musu, ba su damu ba. Shi ku mai gida kamar shugaba so ake zama very sensitive, wato mai jin suka ko kaka take, duk wanda ya zage ka za ga mutuncin ka yi zai taba. So haka za ka yi ƙoƙari ka gyaran nan ka bi shi ko kuma ka wuce. Addinin Musulunci dokar da ya saka shine shugaba yana neman ma masu masa gyara ne. Dan shugabannin musulunci na farko zagawa suke da daddare suna tambayar mutane, ya kuke ganin halin shugaban nan, me gyaran da zai yi, dan a gaya musu. To amma sabanin yanzu, waɗansu shugaban an zage su ko an musu gyara su ya zama laifi, maimakon su gyara sai su kama wanda ya zage su. Waɗansu kuma ba sa son gyaran ma gabaki ɗaya. Saboda idan malamai suka shiga tsarin nan, abin da yake musu wahala shine kamar ba su da exposure, ba su da wayewa ta yadda za su shiga cikin waɗannan mutanen. Amma mutum yana da ilimi na zamani kuma yana na addini kuma ya assimilating da mutane, shiga cikin mutane, ko shakka babu duk abin da kowa yake zai yi, kuma yana da dama a dokar ƙasa. Abin da ya rage su daga ɓangaren su su yi ƙoƙari kuma sa ne gyaran za su yi, ba abin da zai dakatar da su, kuma mutane duk masu hankali za su karɓe su. Dan idan malami ya fito yi kamfen yadda ya kamata, kuma yi abin da ya kamata, idan ya faɗi zaɓe bai ci ba, ba abin kunya sa ba ne, abin kunya mutanen garin ne. Kenan ku ne kuke son ba wannan tsarin, ba ku son sa na gyara, ko kun fa son waccan jagaliyar. Abin da abin zai nuna maka kenan. Idan malaman suka fito suka yi abin da ya kamata kuma suka yi kamfen da ya kamata, kowa ya ji su, sai mutanen gari suka ƙi su, suka zaɓi wancan tsarin na banza, kaga ai kai abin alfahari ne a gurinka, kai ka soke nauyinka. Amma mutanen ne ga tsarin da suke so na rashin gaskiya, rayuwar da ake musu su ba su gane suna cikin duhu ba, suna matsala. Saboda haka ne ban ga matsala a cikin wannan lamari ba.
Yanzu kai kana tunanin cewa ya kamata a ce wata rana a ce ɗaukacin madafin iko a ƙasar nan a ce waɗanda suke da karatun addini su ne suka mamaye su?
Haka ito ba lalle ba ne zama duka gabaki ɗaya, ya kamata ya zama akwai participation, wato akwai shiga su da yawa a ciki, saboda an ce bishiya guda ɗaya ba ta yin daji. Saka dan malami ɗaya ya shiga, malami biyu, ba lalle ba ne su iya ja da waɗannan lalatattun da suka yawa a ciki. So muke malaman da masu kishin al'umma na gaskiya su shiga da yawa, yanda aka zo za a yi zaɓe, za a yi voting, inda wancan nasu za a irga kuma irga naku, saka ku fi su yawa, amma su ma suna da haƙƙi waɗancan su ma su shigo cikin wannan tsari.
Amma da yawan lokaci ana ganin cewa watakila wani zaka gan shi mutumin kirki ne a komai da komai, amma daga ya shiga ya kama madafar ikon nan sai kaga abubuwan duk da kake tsammani tattare da shi sun canza. Misali watakila ya je ya haɗu da wasu irin mutane ne, yau a ce ga malami ƙwaya ɗaya a cikin majalisa ta ƙasa mai ɗauke da mambobi kusan guda 360, ko a ce yau ga malami guda ɗaya a cikin 'yan majalisar dattijai su guda 109. Ta yaya kake tunanin cewa shi wannan ƙwaya ɗaya zai iya kawo wani canji da za a gani na gari?
Eh, akwai tsari kala-kala da ake. Idan mutum ya samu kansa a cikin irin wannan mawuyacin hali, kuma kamar yadda na gaya maka bishiya ɗaya ba ta yin daji, to abin da ake yi sai ka koma gefe ka kalli mutanen, sai ka ga ra'ayinsu ina ya tafi. Akwai abin da ake kira like minds, wanda suke da irin ra'ayinka. Yanzu ka duba ƙasashen waje inda aka ci gaba, idan ka zama kai kana da ra'ayi daban, sai ka nemo irin wannan masu ra'ayin, mutum 10 ne, mutum 5, sai ku dunkule ku team. To shikenan, haka za ku haɗa duk wanda yake da ra'ayin, sai ka samu mutane wanda za ka zama ka samu platform, ka samu gindin zama da za ka iya magana a ciki. Amma kuma da son samu ne ya kasance ku shiga ko da yawa irin waɗannan, don ya kasance kuna da haɗin kai, kuna da lambobi masu yawa wanda za ku iya kawo canjin da kuke so. Amma in mutum ya samu kansa shi kaɗai, amma idan a madafin mulki mutum ya samu kansa, kamar ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, to ka san tsarin ƙasar nan ya baka dama ka zartar da abin da kake so. Abin da zaka fara yi, sai ka kira wanda duk damar da zaka bayar, sai ka kira wanda ke da shi yana da kishin addini, yana da kishin al'umma, to wannan baka da matsala.
Idan kai ne ka zama head, kamar shugaba kenan na gurin, to za ka ɗauko, sai ka ɗauko wanda ya dace, wanda zai maka aikin da kuka zo na ajanda ɗinku na blueprint, shi za ka saka a wannan gurin, sai ka ga abu ya tafiya ya tafi. Kuma irin canjawa mutane da kake faɗa, idan su shiga cikin lamari, yawanci mutane suna shiga abu ne ba su shirya masa ba. Kamata ya a ce kamar kana nan gidan rediyo ne, kana so zaka je gidan Murtala, ka san inda kake, ka san kuma inda zaka je. To mafi yawan mutane ba sa rubuta wace hanya zan bi, in bi ta hanya kaza, in fita kan hanya kaza akwai gosulo, hanya kaza akwai gada. To kafin ka fara sai ka duba dukkan matsaloli kuma ka nema musu mafita kafin ka fara tafiya. Idan ka san inda zaka da inda kake, baka shirya hanyar ba, baka dubi matsalolin da suke hanyar ba, za ka iya samun matsala.
Misali gwani, akwai irin watakila abin da ake cewa misali, kyakkyawan misali da ya taɓa faruwa na yau a ce ga wani zakakuri mutumin kirki ya shiga fagen siyasa ta wata nahiya ta duniya, ya zo ya kawo canji da ake buƙata, watakila wanda al'umma za su iya fahimtar irin abin da kake so ka nuna wa mutane.
Fahimta. To duk wanda yake kallon wato international politics, abin da yake faru a siyasar duniya, in ya kalli wannan ƙasa Turkiya zai ga wannan abin a aikace.
Wace ƙasa?
Ƙasar Turkiya.
Turkiya dai da aka santa?
Yawwa, ita wannan ƙasa ta gefen Turai. Turkiya ita ce da ƙasar da take jan musulmai gabaki ɗaya, wadda Turawa suka haɗu gabaki ɗaya da Ingila da Faransa da Germany da America suka karya ta, suka raba musulunci ƙasa ƙasa. To shugaban da yake mulki a ƙasar yanzu ya hau mulki ne da niyyar wannan gyaran, amma sai dai irin wannan abin da muke, ya shiga cikin mutanen banzan nan, ya shiga siyasa, aka rinka komai da shi, suka yadda da shi. Yanzu zancen nake maka, Turawa suka yadda da shi har suka bashi mamba na ƙasashen NATO, da shi ne ƙasar musulmi guda ɗaya da take ciki.
Shi wannan shugaban ƙasa Recep Tayyip Erdogan.
Wannan shugaban. Shi fa. To sai da Turawa suka yadda da shi, kuma ƙasa suka yadda da shi mai gyara ne, mai aiki ne. Rana guda sai fito da aƙidarsa ta musulunci. Ƙasar da doka ne in ka sa hijabi, mace in ta sa hijabi sai ta je kurkuku a ƙasar a lokacin. Sallah an ka cikin jama'a sai aka maka. Sai zo ce wannan mu asalin musulmai ne, a dawo da hijabi. Aka dawo da hijabi, aka buɗe masallatai da aka rurrufe su, aka mai da su sto sto na ajiye kaya, ya dawo da masallatan nan. Yace kuma ya ba addinin musulunci dama da yawa. To shine Turawan kuma suka dawo suka tara masa, aka saka sojoji za su yi mai juyin mulki. Amma kafin lokacin ina mutanen gari sun gane ana fitowa za a yi mai juyin mulki, aka rinka zanga-zanga a garin. Dole aka ɗauki wannan juyin mulki aka bashi akan mulki. Yanzu ya canja dokar ƙasa ma, daga prime minister ya mai da ita president.
Shugaba mai cikakken iko.
Mai cikakke, kuma ya ƙasa suka jefa mai over 1 million, aka yadda cewa ya wannan tsarin saboda ya shiga da hikima. So haka harka addinin tana da kyau ta zama tana da zuciyarka, amma saboda wanda suke madafan mulkin yanzu masu matsala ne ko masu kuraye ne, za su afka su halaka mutum. To sai mutum yi bil hikima, da hikima a hankali. To abin da muke ba malamai shawara kenan a cikin wannan tafiya, amma gyara ne da ya zama dole sai an yi shi, amma a hankali zai zo. Mutane kuma suna son gaskiya, ba samu wanda zai nuna musu ita ba.
Yanzu akwai abubuwa da dama, ƙungiyoyin matasa suna fitowa suna cewa to su ma fa a ba su dama domin su zo su gwada irin tunani da fasaha da suke da ita. Ƙungiyoyin mata suna cewa su ma ya kamata a ba su dama. Yanzu ga malamai kuma kuna ganin cewa malamai ne ya kamata a ce suna jagorantar ƙasar nan.
Abin da zaka duba wannan zancen samari da mata zance ne na gaskiya, is a valid reason da zai kamata a duba, saboda ƙasan nan duk dukiyar ƙasar na tsofaffi ne suka sace ta, wannan masu shekarun da kake ganin su.
To wannan za a iya cewa tunda ai kamar zargi ne ko kuma wani tabbaci ake da shi.
A to duk wanda aka ce ya saci dukiyar ƙasa, yanzu ka kalle shi, akwai ɗan ƙasar shekara 40? Duk wanda za a ce ya handama kuɗi, ya zama wani jigo ko wanda ke kan madafi da ake san ya danne haƙoƙin mutane, kai tunani ba kama suna, akwai ɗan ƙasar shekara 40? Saboda haka duk dukiyar nan da ake cewa an sace ta Najeriya, masu shekarar nan su suka sace ta, wanda mutane ne marasa adalci. In ka duba za ga ilimin su da abincin ma da suka ci, gwamnati ce duk ta ba su har suka kai shekarar nan. Maimakon su tausayawa na baya, sai suka zama azzalumai, suke sace kuɗin. So aka ka gani, mu yara mu ya kamata mu miƙe mu karɓi rayuwar mu a hannun mu, saboda su wancan sun nuna mana ba su da adalci, kuma rayuwarsu ta ƙare. Za su iya mutuwa nan da shekara 5 da shekara 10, dan sun kai a 60, 70, 80. To mata kuma za a ba su dama, saboda addinin musulunci bai hana mata dama ba. In ka duba Qur'ani, Allah kullun yana hada mace da namiji, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Wani lokacin zai aiki sai ce wanda ya aiki nagari namiji ne shi ko mace, wa man ya'mal min salihati min zakarin, namiji ne aw unsa ko mace. So haka mata za su shigo a tafi da su, amma a tsarin da musulunci ya shirya na rufe hijabinsu da rufe jikinsu da kamewa da hishima da jan gefe.
Saboda addinin musulunci ya ba wa dama mata su ba da gudunmuwarsu. In ka duba abin da aka faru a lokacin sai na Umar da ya ce zai haddade sadaki, mace ta tashi a bayan masallaci ta ce ya za ka yi haka bayan ga abin da Allah ya ce. Manzo Allah yana fita da mata har yaƙi, su tsaya a baya suna ba da gudunmawa, wanda aka ji mai ciwo sun wanke masa jiki da sauransu. So aka ya kamata addinin mu fahimce shi, ba wai zo aka yi a matsayin mutane a takure musu ba. So aka akwai irin ayyukan da mata da za su iya wanda suna yin sa tun lokacin manzo, za a ba su nan dama, kamar abin da shafi jagorantar mata ƴan uwansu da neman musu haƙƙinsu, duk abu ne wanda ya yi daidai da addini.
To ga mutane nan suna ƙoƙari wajen ganin sun kira mu a layukan waya domin tofa albarkacin bakin su ko kuma yi wa gwani tambaya. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barkan ku da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci, da muke tare?
Sunana Kabiru mai biro yan daja Kunci Local Government.
Na'am Kabiru.
Yawa tambaya ta ana gafarta malam, mu kan irin hakan muke sha'awa malam. Da kuma a ce a karkata wa matasa su ma kuma su riƙa jagorancin ƙasa, ba wai sai na da ba, wanda suke da sun yi sun yi sun yi. An gafarta malam, ya ka kalli wannan yanayi wanda yake za ka ga cewar ko malami ne ya fito ya ga ba daidai bin sha'awar, sai a dinga ganin shi malami kamar ya ci baya, shi dai wai ya tsaya a matsayin shi na malami wanda zai zauna sai dai a bashi. Har yanzu mu muna makafi a ta wannan ɓangare, ya kake ganin wannan kuma sun jan kunni za ka yi game da irin mu musamman arewacin Najeriya? Yanzu kamar 'yan kudu ne da malam sun zo sun bayyana cewar duk wani wanda zai tsaya ba ma za a zaɓi dan arewa ba, su kuma 'yan arewa ga su sun fito sun ce su ma yanzu kowace jam'iyya kake in za ka tsaya takara su ma ba su yadda ba in ba matashi aka tsaye ba. To ka ga wani kira za ka game da irin wannan kasance mu wa mutanen mu sun waye, ba dai mutum ɗaya ya kai ba mu arewacin Najeriya na.
To muna godiya Kabiru sosai sosai. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka da wannan lokaci, da muke tare?
Kamar Abdullahi Kwarai da karamar hukumar Minjibir.
Na'am Kamalu.
Gani dan Allah malam, tambayar da zan yi ko kuma in ce wasu shawara zaka ba musamman kamar yadda ka ɗauko manya-manyan malaman mu haka su yunƙuro su ma su fito kamar yadda attajirai suka fito suke neman kujerar nan idan su ya rufe su. Dan Allah dan annabi a ba malaman mu ma shawara su yunƙuro su fito domin me mu yanci muke da kishin ƙasar mu, ba wai kuma mutanen mu mu ƙoƙari mu fidda siyasar kuɗi, mu tsaya mu nemo wa kanmu yanci domin mu samu ƙasar mu ta zauna lafiya.
Na'am.
Allah mai da malam gida.
To muna godiya Kamalu. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai gida, barka da aiki.
Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Ya Allah.
Da wa muke tare? Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
An Kamal kai tsaye Tijjani Isa Fegin Malu, karamar kuma Kura ne akan layi.
Na'am Tijjani.
To Malam Kamalu, ni tambaya ta ga malam guda ɗaya ce zuwa biyu. Na farko ya za ga da cewa su malamai ana musu kallo na mutunci, to kuma yanzu harkar siyasa ta zama da cewa in dai zaka shiga harkar siyasa za ka ga ba a maka irin wannan kallon. Harka ce ta ƙarya da menene da menene da balan da duk ya san abin da zai ce da ni.
Na'am.
To suna ganin za su iya jurar wannan abubuwa. Ubangiji Allah ya koma da shi gida lafiya.
To muna godiya. To gwani, mu kalli wannan tambayoyi guda uku.
Na fi son ta ƙarshen nan.
Na'am, to ta Tijjani Isa Fegi Malu, wai ana yi wa malamai kallon mutane masu kima da daraja da mutunci a cikin al'umma. Shin malamai za su iya juran irin abubuwan da zai faru a cikin harkokin siyasa?
Eh to ai ya zama dole a jure. Kuma in aka shiga cikin lamarin sai a musuntar da lamarin a gyara shi. Yanzu misali a da harkar da ake nasin malaman asibiti ɗin nan da suke taimakon likita, da yaran mu ba sa yi saboda sai an saka ɗagaggen zani, sai an sa wannan abu ne huɗu a kai, sai ka shiga kafire, sai yara suke kyankyamin abin saboda al'aurarsu. Wani mutumi ne guda ɗaya fa ya zo na ya ce me yasa yaran Hausawa ba sa shiga harkar nan? Aka ce ai tufafin ne baki. Ya ce to musantar da shi ma. Yanzu aka gana suna sa hijabi, suna sa dogon wando, suna sa sutura ta musulunci, kuma kaga adadin yaran da suke shiga karatun nan saboda an musuluntar da lamarin. So haka siyasa ita ma musuluntar da ita za a mutuntar da ita, a cire wannan rashin mutuncin da jagaliya. Wannan abu ne mai sauƙi.
Kamala Abdullahi yake cewa wai wace irin shawara zaka ba malamai su yunkura su shigo a dama da su Kasancewar yanzu duk wasu irin mutane ne ake gani, kuma yanzu al'umma sun koma siyasa sai da kuɗi. Wace irin shawara zaka ba? Kaga tambayoyi ne guda biyu.
Malamai ai ya zama musu dole ne. Duk malamin da bai shiga ba, bai ba da gudunmuwar da Allah ya dora masa ba. Saboda abin da ya sa muke so malamai su shiga, malami za ka iya kama shi ka kulle shi da dalili, ka ce kai Allah ya ce kaza, me yasa kai kaza? Ba kai ba malami ba ne, to zai ji kunya.
Amma duk wanda aka rantsar ai ana rantsar da shi da Alkur'ani mai girma ko da Bible da abin da ya yarda da shi.
To ai bai san muhimmancin abin ba. Akwai fa shugabannin da mun sani, ni na sani, ka sani, ba su iya fatiha ba, suna na suna mulkan mutane. Akwai shugabannin fa da ba sa sallah. Akwai su shugabannin da suke tsafi, su wannan jahilai ne, fintin fakiran addinin musulunci ma na suna ne. To saboda wannan baka sa su a lissafi. Su ne fa wannan da kake faɗa makaryata, mahandama, mazalinta, wanda ba san haramun in ka ci shi ba. Manzo Allah ya ce duk nama ɗaya da ya fito daga jikinka na haram, wuta sai ta ƙone shi. To wannan fa su ne kake zance wai sun rantse da Qur'ani, wanda daga ranar suka ajiye Qur'ani ba su ƙara duba shi sai rantsuwa ta biyu. Ba su da alaka komai da Qur'ani banda dafa shi nan da suka yi. So haka wannan bana so ku kawo misali da rantsuwar su. Wanda ya san Qur'ani yake karanta shi, ya san abin da Allah yake faɗa, shi nake faɗa. In ya hawo mulki kana da dalilin da zaka kama shi. To kaga wannan zance kenan. Sannan kuma zancen rashin mutunci da suke, in aka shiga dole a gyara wannan lamari, a ajiye waɗannan mutane yan jagaliya da suka lalata wannan lamari. Ina ganin in muka dage, malaman suka dage, za su karɓi wannan gyara, al'umma za ta karɓi wannan gyara.
Kuma ana ganin cewa su ma al'ummar gari za su amince da irin wannan tunani da malamai suke yi.
Eh to ai al'ummar gari da ake cewa siyasa ta kuɗi ne, gaskiya ban yadda ba, saboda kowane mutum akwai hankalinsa. Ai yanzu kan mutane fiya waye, ana gaya mutane duk wanda ya baka kuɗi ma na farko kalla ina ya samu wannan kuɗin, me ya fa kuɗin ka ne yake kwacewa da ya kamata a baka magani a asibiti, da ya kamata a ma titi, ya zo kuma yake baka abin da bai kai ɗaya daga cikin ɗarinsa ba.
Amma ko zaɓen da ya gabata ai an ga yadda a gurare da dama ake ba mutane abin da bai kai ya kawo ba ma suke zaɓa.
To duk wannan kaga rashin wayewa ne. Ya kamata a wayewa da mutane kai cewa in mutum ya baka kuɗi, kuɗin ka ne da ya sace ya baka, kana da dama, kana da freedom ko kai abin da kake so, ka karɓi kuɗin an baka tunda kana cikin wahala. Amma kuma kada ka yarda wannan ya shiga cikin kwakwalwarka ya canja maka tunanin da zaka cutar da al'umma ka gabaki ɗaya. Dan manzon Allah ya ce duk wanda ya yi irin wannan, ya yi mubaya ko ya zaɓi akan abin da yake ganin na haramun ne, yana cikin haɗari.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana ka bani suna na su nufi komai da ruwan kadar mana gabas karamar hukumar tare.
Na'am Sunusi.
To ni sharhin da zan yi game da wannan al'amari da kuke tattauna a kai. Baya ganin cewa kamar mu misali yanzu ni na taho da zimmar cewa zan zaɓi ɗan takara kaza, ina ganin idan ya ci zai min adalci. Amma daga bisani in gaya maka ina zuwa wajen akwatin zaɓen nan, sai wani aboki na ya zo ya karkatar da hankali na ya ce ai ka zaɓi wani, ka zaɓi wani, wata shi kuma wanan nan da yake a zaɓa ba shi da alkibla, ba kuma mutumin kirki ba ne. To me zai ce game da irin wannan masu ƙaramin tunanin? Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari.
To muna godiya Sunusi komai da ruwanka. Mita 93.1, assalamu alaikum. To kaji tambayar Sunusi komai da ruwanka, yake ganin yawanci mutane za su taso daga gida akan cewa za su zaɓi mutumin kirki. Amma watakila akan hanya wani aboki ko kuma wani makusanci ko kuma ɗan abin da za a ba mutum shi yake canja musu tunani. Bari mu ɗauki wannan layin sai haɗa. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barkanku da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci, da muke tare.
Ina malam barka da zuwa, mun zara Hamisu jin loka yawan faki.
Na'am Munzali.
To na ji kamar ana ta magana dai akan abin da ya shafi shugabanci da kuma zaɓe kansa.
Na'am, da shigar malamai na addini cikin abin da ya shafi harkokin siyasa.
Eh gaskiya ne. To ai dama ni ina ganin a ra'ayina kusan tuntuni ya kamata a ce su malamai su ma sun shiga an dama da su, saboda ko ba komai mutumin da ya san girman Allah ko da zai ba daidai ba zai taɓa yin kamar wanda yake shi bai san komai na addini ba. Saboda haka yana da kyau, kuma da fatan dama akwai jan hankalin da ya kamata su riƙa wa masu mulkin ma a hakan yanzu. Na ɓangaren kamar yawan kiran abin da suke ya kamata su gyara, saboda tsakani da Allah fa abubuwan sun yi yawa gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya gyara mana. Mun zala musu da ya faru faki.
To muna godiya. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, suna na Rayyan daga Rassa.
Na'am Rayyanu.
Yawwa, ina yi wa malam barka da zuwa.
Na'am.
Eh, abin da malam yake magana gaskiya ne, yana da amfani, amma mafi yawancin mutane za ka ji suna kalubalantar malaman. In ka nuna sha'awar ka na ka fito sai a ringa cewa kwaɗayi ne da kai. To wanne irin jan hankali malam zai yi wa jama'a domin a ƙara wayar musu da kai, su ba wa malaman haɗin kai da damar su ma da su jaraba?
Allah mai da babban bako gida lafiya.
To muna godiya. To malam, yanzu ma mu fara daga wannan tambayar ta Rayyani da daga ƙarshen nan yake cewa wasu in malaman suka yi yunkuri wajen ganin sun fito musamman a irin wannan fage na siyasa, sai a dinga ganin kamar kwaɗayi ne yake sa malaman su fito.
Wannan shine abin da muka faɗa da cewa an wanke wa mutane tunaninsu, an canja musu tunani ba tare da sun sani ba. Sau haka malami su suna ganin bashi da haƙƙin komai sai da ya zauna a kawo masa. Idan ya yi tunanin sama da wannan abin da ake bashi na sadaka, ya zama mai kwaɗayi. Kaga wannan wani tunani ne na banza da bature ya sa mutane cewa malami aikinsa a soro ne ko a makaranta.
Malamai na ɗaya ɓangaren su suna fitowa a yi gwagwarmaya da su.
Na ɓangaren kudu ba.
Amma kuma
na ɓangaren cocina suna fitowa ba a samu goyon baya mai kyau. Saka mutanen namu ne ba wayewa, ba ilimi. Dole ya kamata a yi campaign, abin da ya kama da awareness, a wayewa da mutane ke cewa malami fa wannan ɓangaren da yake dan an hana shi wancan ne, abin ma nasa ne aka ƙwace masa. Saka ba zancen kwaɗe ba ne, zancen gyara ne ya fito da su, kuma za a gani lokacin da.
Munzali yake cewa ai tuntun ya kamata a ce ma malamai kun yi wannan tunanin.
Ai na gaya maka dama abin nasu ne, tunda in ka duba sarakunan Kano ma kafin Bature ya zo su ne suke mulkin nan, su suke shari'a, su ne shugabannin tsarin siyasa da ake tafi da ita ta jan mutane.
Ai har yanzu ma in ta je ta dawo kuma gurin sun ake zuwa.
Ka gani? To amma Bature ya illa sai mai da su a gefe guda kamar je kana yi ka baka da fada komai, aka ce wai ciya ma ɗan lokacin game ma kai kansila ma ya fi sarki. Kaga wannan ai wulakanci ne Bature ya mana. Kansila ma da za a zaɓe shi wai ya fi sarkin da yake da shekara tarihin, wato al'adarmu, wato wulakanci da ya mana. Al'adarmu ce ta shekara ɗaruruwa, sai ya ɗauko mutum ɗan jagala ya ce wannan sarki wai bai kai sarkin ba. Kaga wannan wulakanci ne ma. Kamar mutum ne ka zo gidansa ka ce wato mai sharar gidan ma wai ya fi babansa.
Malam Sunusi komai da ruwanka yake cewa shi ne yake yin tambaya akan cewa wani lokaci sai mutum ya fito domin ya zaɓi mutumin kirki, sai abokanai ko kuma yan uwa ko wani wanda kake jin kunya sai canza maka tunaninka, sai ka je ka zaɓi wani wanda bai dace ba. Ya kamata a wayar da kan mutane.
Eh, gaskiya yawancin irin waɗannan mutane wanda ba su da aƙida. Ka san abin da ake nufi aƙida shine duk abin da za ka yi, ka yi shi bil haƙƙi da gaskiya. Abin da ka yanke shawara kai tunani, shi yasa muke cewa da mutane kafin ka jefa wa kowa kai bincike, ka ɗauki mutumin ka zazzage shi. Duk wanda zaka jefa amana Allah ce akan ka, kace mutumin nan kuɗin da yake bani na kamfen na menene, mutumin nan me alakarsa da sauran mutane, mutumin nan me harkarsa da addini, me amanarsa. Idan ka jefa wa mutum ba kai wannan binciken ba, aka ce wai dan fati kaza ne kurin kai ka tafi yu, ko kamar yadda ake cewa mu kokari aka tsaye mana za mu jefa masa. To shi yasa muke cikin matsalar nan. Inda aka ci gaba duk wanda ya tsaya takara sai an caje shi. Wane ne kai? Daga ina ka zo? Me iliminka? Me sana'arka? Me tarihin rayuwarka? Waɗansu ma fa sai gaje da kurkuku suka fito fuska suka ci zaɓe, kuma an tabbatar masu laifi ne. To kaga muna cikin haɗari. Al'ummar su ya kamata su yi tunani, ba zancen fati ba ne, ba zancen wane ne ba. Duk wanda aka tsaye da kai, ka je kai binciken tarihinsa, ka tabbatar mutumin kirki ne.
ka tabbatar mutum
Idan ko ka jefa masa bayan kai wannan binciken ko baka yi binciken ba ma, to da hannunka a cikin ruguza al'umma.
To Dr. Gwani Yusuf Isiyaka Rabiu kenan da muka tattauna da shi musamman akan siyasa da addini da kuma irin tunanin da ya kamata a ce al'umma sun yi wajen ganin cewa sun zaɓi mutanen kirki akan madafun iko, da kuma irin kiran da Gwani yake wa malamai akan cewa ya kamata su ma su shiga a dama da su akan abubuwan da ya shafi harkokin siyasa. Insha Allahu za mu ƙara gayyatar Gwani domin mu ƙara faɗaɗa wannan maudu'i, ganin cewa yana da matuƙar muhimmanci ga mutane nan suna ta so su tofa albarkacin bakin su. To a madadin shi Dr. Gwani Yusuf Isiyaka Rabiu da muka kasance da shi, Kamaluddin Muhammad nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.